Wanda yake nuna mana cewa wannan shekara ta musulunci tana dab da karewa cikin 'yan kwanaki kaɗan, insha Allah. To, maudu'in zama kamar yadda aka gabatar shine wada'u sana wa mahasubatin nafs. Wada'u sana wa mahasubatin nafs, yin bankwana da shekara da kuma yi ma kai hisabi, ababe ne guda biyu. Wannan shekara tana karewa, me muka aikata a cikinta? Sannan kuma mu ma kanmu hisabi tun kafin lokacin hisabi ya kasance. Malamai magabata sun yi nuni zuwa ga cewa lallai mutum ya kalli rayuwarsa yadda take gudanawa take karewa, ya kalli irin ayyukan da yake aikatawa, inda yake bukatan gyara ya gyara, inda yake ainihin wato yin kazar-kazar ko kuma yake aikata abubuwan da suka dace, to ya ƙara mai da himma. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan nahara khilfatan liman arada an yadhakkara aw arada shukura. Shine wanda ya sanya dare da yini suka zamanto khilfatan, suna maye juna, maye juna, kamar kace suna canjin aiki. Dare ya zo ya gama awoyin da zai yi wurin awoyi 12, sannan kuma yini ya zo ya lulluɓe shi, ya ainihin wato haskaka wannan daren, shi ma ya yi nashi awa 12 ya wuce. Wato kamar ka ce suna canjin aiki ne da juna, shi dare da yini. Don haka ne Allah Ta'ala yake jawo hankalinmu kan cewa shi ne ya sanya dare da yini don su zamanto masu wakiltan juna, in wannan baya nan wannan yana nan. Liman arada an yazzakara, ga dukkan mutumin da yake so ya wa'azantu. Dukkan wanda yake neman wa'azi, babu shakka wa'azi na nan a cikin tafiyan dare da kuma tafiyan yini, yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake gudanar da al'amuran tafiyansu da zuwansu. Idan ka kalli dare yadda yake zuwa kaɗan kaɗan, kaɗan kaɗan, duhu yana zuwa kaɗan kaɗan har a zo a shiga tsakar dare. Yana nan a tsakar dare yana tafiya, yana tafiya, duhu na ƙara duhu, sai kuma ya zo ya fara wanyewa kawai, sai kuma alfijir ya keto, sai kuma rana ta fito, shikenan sai wancan dare ya tafi. Sannan ita kuma yini za ta fara kaɗan kaɗan, ita ma kamar yadda dare ya fara kaɗan kaɗan, har a kai makwarar zafi sanda rana ta kai tsakiyar sama. Sannan ita ma sai ta zo ta ci gaba da wannan zafi, gari na haskawa har ta zo la'asar ta yi, la'asar ta wuce, haske na ƙara zama duhu, yana ƙara zama duhu, dare ya zo sai ya kore shi tutur. Haka al'amarin yake kasancewa. Babu shakka wannan wa'azi ne ga mai wa'azartarwa, ga wanda yake so ya wa'azantu. Duk mutumin da yake so ya samu wa'azi, to wa'azi na nan a cikin dare da yini. Liman arada an yazzakara, ga duk wanda yake so ya wa'azantu. Me yasa Allah subhanahu wata'ala bai yi fitowar rana kaman kawowar wutan NEPA ba? Kawai sai ka ga in NEPA ne ana cikin duhu, sai ka ga kawai ta kunno wuta, kawai ka ga haske bai ɗaya. Me yasa Allah Ta'ala bai yi dare, shigowar dare kaman kashewar wutan NEPA ba? NEPA kuna cikin dare ta haska muku, sai kuma ta ɗauke wutanta, sai ka kun shiga cikin duhu. To Allah da hikimarsa sai bai irin wannan ba, bai yi su a irin wannan tsari ba, suna zuwa kaɗan kaɗan. Saboda wanda ya yi nisa da gari ya ga yini na ƙarewa, dare na shigowa, zai ƙoƙari ya nemi hanyar gida, ya nemi matsera. Saboda cikin duhun dare akwai dabbobi da aka tsara Abincinsu a cikin wannan dare ɗin, to kada zama abincin dabbobi, miyagun dabbobin dawa. Da haka rana na karewa, yini na tafiya, dare zai shigo. Kaga duk wanda yake so ya matsi gida zai matsi gida. To haka nan kuma shi ma dare ɗin, ana nan cikin dare, akwai wanda baya so ya ga halin da yake ciki cikin duhun dare. Don haka dare na karewa, za a ga mutum yana ƙoƙarin ainihin wato ya nemi suturarsa, ya saya jikinsa, ya rufe duk inda baya so a gani, ainihin wato kafin hudowan ainihin wato rana. Babu shakka akwai hikimomi masu tarin yawa a ƙarƙashin haka, wanda wannan ba lokacin ambata wasu ba ne. Wannan haske na rana da kuma duhu, fatar jikinmu na buƙatar su. Kayan marmari da muke sha ko abincin da muke ci suna buƙatar duhun nan, suna buƙatar daren nan, kamar yadda su ma dabbobi haka abin yake. To mun gode wa Allah subhanahu wataala akan haka. Liman arada an yadhakkara aw arada shukura, ko kuma wanda yake so ya gode ma Allah subhanahu wataala. To malamai sun yi maganganu dangane da me ya kamata mutum ya bashi kulawa dangane da abin da ya shafi bankwana da wannan shekara. Mu sani dare da yini Allah ya sanya su su zamanto wato lokaci ne ga bayansa don su bauta masa. Shine suka ce wa man fatahu amalun fil laili istadrakahu fin nahar. Wanda wani aiki da yake yi ya samu lada a cikin yini, abun ya kubuce masa bai samu yi ba, to ga dare nan sai ya aikata ibada da zai riski waccan ibada da ya rasa. Haka wanda ya saba yin wata ibada cikin dare, gashi daren ya zo amma bai samu ya yi ba, to sai Allah kuma ya kawo yini, sai ya aikata wata ibadar da za ta riskar da shi da wancan abin da ya asararsa a wancan dare. Wannan ma wata hikima ce mai zaman kanta. Ya zo a cikin hadisi, hadisi ya inganta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allah ta'ala yabsutu yadahu bil laili liyatuba musian nahar wa yabsutu yadahu bin nahari liyatuba musian layl. Wannan hadisi ya inganta, Imam Muslim ya fitar da shi, hadisi ne na Abu Huraira radiyallahu anhu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah madaukakin sarki yana shimfiɗa hannunsa a cikin dare domin ya karɓi tuban wanda ya yi masa saɓo a cikin yini. Sannan Allah subhanahu ta'ala yana shimfiɗa hannunsa a cikin dare don ya karɓi tuban wanda ya saba masa a cikin yini. Na haka yini da dare duka lokuta ne da Allah subhanahu ta'ala yana karɓan tuba a cikinsu. Wanda ya saba ma Allah a cikin yini, ga dare nan, Allah ta'ala ya baka dama ka tuba zuwa ga Allah subhanahu ta'ala, Allah zai karɓe ka. Wanda ya saba ma Allah a cikin dare, to ga yini nan, Allah subhanahu ta'ala ya shimfiɗa hannunsa domin karɓan tuban wanda ya saba masa a baya. Na haka ‘yan uwa mu sani, wato kwanaki suna gudu, kwanaki na tafiya da sauri, sannan kuma rayuwa tana gudu, shekaru na wucewa daban-daban, wannan ɗaya bayan ɗaya, wanda wannan ishara ce da take nuna mana cewa ana kusanta mu ne zuwa ga lahira. Magabata sun yi wata magana, wata magana mai kyau, suka ce dare da yini kwatankwacinsu kamar waɗansu jakunkuna ne guda biyu. Dare da yini kamar waɗansu jakunkuna ne guda biyu, wato kamar ka ce shi dare jaka ce mai zaman kanta, yini jaka ce mai daren kanta, kuma kowanne mutum yana tare da nashi jakunkuna, dare da yini. Me suke nufi da wannan? Duk abin da ka samu na riba A rayuwa, inda rana ne, to kana saka cikin wannan jakar. Duk abin da kai hasararsa cikin rayuwarka, kana saka cikin jakar. Haka in dare ne, shi ma kamar jaka ce. Duk abin da ka aikata, ko mai kyau ko maras kyau, yana nan ƙunshi a ciki, naka ne. Idan dare ya zo, to duk abin da ka yi na sharri ko na khairi yana ciki. Alfijir na ketowa, sai a tsuke bakin wannan jakar, ka gama da ita. In khairan fa khairan, wa in sharran fa sharran. Haka nan idan yini ne, duk abin da ka aikata, abin da ya shafi furuci na baki ko ayyuka na gabbai da ka aikata, masu kyau ko marasa kyau, kamar kana jefawa a cikin wannan jakan ne. Rana na faɗuwa, sai a tsuke wannan jaka, sai a aje maka. To kaga abin da ke cikin waɗannan jakunkuna naka ne. Sai ka je lahira za ka ga tarin jakunkuna waɗanda aka aje maka ayyukanka a ciki, kai ne dai ka aikata. To don haka babu shakka dare da yini ababen lura ne ga mai hankali. Ibn Kathir, kamar yadda ake akaito wannan baitoci da ya yi masu albarka, yake cewa: Tamurru binal ayyamu tatara wa innama nusaqu ila al-ajalu wal ainu tanzuru, fala a'idun zaka shababu alladhi madha wala za'ilun hadha al-mushib al-muqaddir. Yake cewa darare suna ƙare mana da yini, kwanaki suna shuɗewa suna ƙarewa, suna shuɗewa suna tafiya, suna shuɗewa suna tafiya, tattara ɗaya bayan ɗaya. Wa inna ma nusaqu ila al-ajalu, ƙarewan dare da yini da suke wucewa ɗin nan, ana kora mu ne zuwa ajalinmu. Kamar ka ce ainihin dabbobi ne, ga makiyayi riƙe da sanda yana kaɗa su, zai kora su zuwa gida. To haka dare da yini ɗin nan kamar suna kora mu ne zuwa ga ajalinmu. Ya ce wal ainu tanzuru, kuma idanuwa suna gani. Duk wanda yake gani, kai har makaho, in dare yayi yana sanin dare yayi, idan rana ta ɓullo yana sanin rana ta ɓullo. Ballantana mai ji da gani, yana kallo yini ya zo ga mu a cikinsa, muna ji muna gani yinin nan zai wuce, dare ya zo. Shi ne ma da yake nufi da wal ainu tanzuru fala aidun zaka shababul ladhi madha. Yace kwanakin ƙuruciyan can da suka wuce ba za su taɓa dawowa. Ƙuruciya sau ɗaya ake yi a rayuwa. Kwanakin ƙuruciya sun riga sun wuce, ba za su dawo ba. Da haka abin mamaki ne a ce yanzu ka ga mutum lokacin ƙuruciyansa ya riga ya wuce, amma kuma ka ga yana yin halin 'yan yara. Abin da ake a lokacin ƙuruciya shi har yanzu bai daina ba. To babu shakka babu hasarar da ta wuce wannan. Kwanakin ƙuruciya sun wuce, ba za su dawo ba. Za ka ga yara suna ta yin dokin kara, za ga 'yan mata suna ta wasan ango da amarya, suna ta wasan girki, sun zuba ƙasa a cikin gwangwani, sun zuba ruwa suna tukawa, su ce maka suna yin tuwo ne ko miya. Sai su ce nan kuma ɗakin wance ne, nan kuma ɗakin wance ne. Suna ta wasa na ƙuruciya, 'yan shekara 5, 6, 7, kaga suna ta wasan su, ba wanda ya damu da su. Amma idan aka ce ga mutum ya yi shekaru, amma kuma a gan shi a dokin kara yana ta sukuwa, kaga wannan sai dai a kamo shi a ce wannan ya zautu, wannan ya haɗu da matsala na hauka. Haka ko a ce ga wata mata wadda ta riga ta yi shekaru a duniya, a ganta ita kuma tana irin wancan wasan na 'yan ƙananan yara 'yan mata da suke yi na wasan ƙasa, ita ma wannan kaga za a kama ta a ce sai da a kai ta gidan magani. To wannan yake nuni zuwa ga cewa Kwanakin ƙuruciya sau ɗaya ake yi, in sun wuce sun wuce kenan. Shine yake nufi da fala a'idun zaka shababul ladhi maza. Yake cewa wala za'ilun hadhal mushibul muqaddiru. Sannan kuma wannan farin gashi da ya fito ma mutum, to fala za'ilun, babu mai goge shi. Furfura da ta riga ta bayyana, to ta riga ta bayyana kenan, abokiyar tafiya ce. Ko ka kankare ta yau, gobe sai ta feso, babu abin da zai gusar da ita. Haka duk wanda Allah ya ja kwanansa har ya fara farin gashi, a to wannan ana mashi alama ne cewa to lalle ya kusa tafiya lahira. Bahaushe na cewa mutuwa ta barbaɗa masa gishiri, ya isa ci kenan. Awalam nu'ammirkum ma yatazakkaru fihi man tazakkara wa ja'akum an-nadhir. Haka Allah subhanahu wataala faɗa. Ashe ba mu ja tsawon kwanan ku ba? Awalam nu'ammirkum ma tazakkaru fihi man tazakkara, gwargwadon yadda mai wa'azantuwa zai wa'azantu. Sannan daɗin daɗi kuma wa ja'akum an-nadhir, mai gargaɗi ya zo muku. Malamai suka ce mai gargaɗi a nan ana nufin tsufa, furfura da ta bayyana, gargaɗi take maka cewa lalle ka fara tara komatsanka, ka kusa barin wannan duniya. Da haka ƙarewan shekara wannan wa'azi ce gare mu. Duk yadda ka kai da lafiya, duk yadda ka kai da tsawon rai, ga kanan ka tsufa shekara 80, 90, amma haƙoranka ko girgidi ba sa yi, idanuwanka ko gilas ba ka sawa, to fala budda dai za ka mutu. Shine Zuhairu, ɗaya daga cikin mawaƙa na jahiliya, yake cewa fa kullu bunu unsa wa in ɗala salamatuhu yawman ala alatin hadba a mahamudu. Duk ɗan da mace ta haifa, duk tsawon daɗewansa a raye da lafiyarsa garau, to lallai yake cewa yawman ala alatin hadba a mahamudu, wata ran sai ka gan shi a kan katako ana ɗauke da shi. Munan sai mu ce gashi nan akan makara an ɗauke shi, yana kafaɗan mazaje. Za a kai shi ina kenan? Za a kai shi makabartar tarihi. Don haka wannan shekara ga mu gata tana ƙarewa, muna ban kwana da shekara daga cikin shekarun da Allah ta'ala ya ɗiba mana. Duk shekarun da aka ɗiba maka, to ga shekara ɗaya ta ƙare, to an ɓantare wani ɓangare daga jikin shekarunka kenan. Idan 60 aka ɗeba maka, to ga ɗaya ta wuce, sai ka ɗora a kan lissafi. Ko shekara nawa aka ɗiba maka, to ga dai ɗaya za ta wuce, saura kwanaki 6 ko abin da ya kama da haka, tana wucewa, kuma ka yi asaranta in asara ce, in kuma riba ka samu a ciki, ka samu riba. Shekara ce wanda in ta riga ta wuce ba za ta ƙara dawowa ba. Kamar yadda ka san dare in ya wuce ya wuce, har abada ba zai dawo ba, sai dai wani daren. Haka nan yini idan ya wuce, to shi ma ya wuce, har abada ba zai dawo ba, sai dai wani yinin. Don shi ne ma waɗansu masu hikima suka ce kasancewar kullum dare sabo ne, haka nan duk wani yini idan ya zo shi ma sabo ne. To waɗannan sababbi guda biyu, duk wanda suka tasa shi a gaba, to sai sun kai shi ƙarshe. Dare da yini ba, duk wanda suka tasa shi gaba sai sun kai shi rami. Ai da ba haka kake ba. Sanda aka haife ka sai dai a kwantar a ɗauka, a kwantar a ɗauka, har ka zo a fara koya maka zama, har ka zo ka iya rarrafe, har ka zo ka iya tatata, har ka fara iya guje-guje a tsakar gida, har ka zo ka fara iya fita waje, har ka shiga makaranta, har zuwa lokacin da ka kai wannan munzali na shekaru. To ka sani dukkanin waɗancan darare da kwanaki da shekaru da suka tafi sun tafi har abada, ba za su dawo ba. Amma za ku haɗu da abubuwan da ka aikata, ko mai kyau ko maras kyau, a gobe kiyama.
Da haka abubuwan da muka riga muka aikata suna nan an sajjala su, an rubuce su. Don haka lokaci da Allah Ta'ala ya bamu da lafiya da Allah Ta'ala ya bamu, lalle ne mu yi ƙoƙari mu ci gajiyansu. Ya za mu ci gajiyansu? Ta hanyar aikata ayyukan da Allah Ta'ala ke so a aikata, na yi mishi da'a da kaɗaita shi da bauta masa shi kaɗai, da sauran ayyuka na ibada da mu'amala. A mu'amalar mu mu tsare gaskiya. Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu ya faɗi a cikin wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, as-sihhatu wal faragh. Yace ni'imomi biyu an yi wa mutane kamunga a kansu. Me kamunga? An daki hancin mutane a kai, ma'ana sun wuce ba tare da mutane sun farga sun yi amfani da su ba. Ko an aka ce dukan hanci dai ya sani, musamman a wannan zamanin. A ce ga wani abu can ana sai da shi a kasuwar Wuse ₦15,000, amma kai sai ka je ka saye shi a wani supermarket aka sayar maka da shi akan ₦150,000, kuma ka zo kana ta murna cewa ka samu sauƙi. Sai bayan ka dawo gida kana nuna ma abokai cewa ai kun gan shi, 150,000 kenan na siya a wuri kaza. Sai abokanka su faɗa maka cewa amma ko an cuce ka, ga abin da ana sai da shi a kasuwar sai 15,000. Kila kai gaddama ka ce a'a, ba irin naka bane. Sai wani ya je ya ɗauko maka wanda ya siya 15,000 ya ce ba gashi ba. To kaga wannan an daki hancinka, wannan shine dukan hanci. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ni'imomi biyu an daki hancin mutane a kansu, as-sihhatu wal faragh, lafiya da kuma ranar lokaci. Wannan lafiya da aka bamu tana zirarewa a banza a wofi ba tare da mun ci amfaninta ba, ko a cikin dare ko a cikin yini. Cikin yini dai ga manan mun tashi lafiya garau, amma me muka yi a ciki don amfana da wannan lafiyar da Allah Ta'ala ya bamu a wannan yinin na bauta ma Allah Subhanahu wa Ta'ala, yi masa da'a? Haka nan shi ma dare, to mutum ba zai farga ba sai ran da aka sance lafiyar aka ƙwace ta. Yanzu wani yana nan a kwance asibiti, lafiyar ake ta kokawan ya samu, amma ba shi da ita. Amma kai ga ka da lafiya Allah Ta'ala ya baka, har yanzu baka yi karatun ta natsu ka gaya ma kanka gaskiya ba. To babu shakka babu hasara da ta kai wannan. To haka nan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa wal faragh. Abin da ake nufi da al faragh shine ranar lokaci. Shi ma an daki hancin mutane akan ranar lokaci. Ga lokaci Allah ya bamu, amma muna zubar da lokutan mu a banza ta wurin kallon wayoyi, ta wurin kallon talbijin, ɓata lokaci akan social media, akan WhatsApp. Mutum sai ya shafe dare har ya ji ana kiran sallah, lokacin ya ƙure. Akan Facebook, Instagram da sauran ayyuka ne da ake yi da wayoyin hannu. Kuma abun wannan sharrin ba maza ba mata, wannan sharrin ba babba ba yaro. Kuma wani abu da zai baka mamaki ya baka takaici, da mutum 10 za su jero suna tafiya akan titi, insha Allahu za ka ga guda bakwai ko takwas kansu ba akan hanyar da suke yake ba, yana kan wayoyinsu ne. Kaga a tafe ma ana ɓarnan lokaci. A madadin sanda kake tafiya kana tasbihi, kana zikiri, kana ambaton Allah, kana amfani da numfashin da Allah ya baka, numfashi da Allah Ta'ala ya baka da lafiyar da Allah ya baka, kana cin more su. A'a, sai su kare akan wayoyi da Facebook da WhatsApp da abin da ya kama da haka. To kaga mu a wannan zamanin tabbas muke ƙara gaskata wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ni'imomi biyu babu shakka an shammaci mutane a kansu.
An daki hancin mutane a kansu, sai sun ƙare sai su yi fargan jaji, sai su ga ayya, lokaci ya ƙure, ban yi amfani da su ba. Da haka 'yan uwa, ƙarewan shekara yana mana nuni ne zuwa ga ƙarewar mu mu kanmu. Duk sanda shekara ta ƙare, to kasancewa kana kusantan ajalinka ne. Wasu shekaru da aka ɗiba maka, to ka tauye ɗaya daga ciki, ajalinka ya kusanto. Kuma ishara ne, ƙarewan shekara ishara ne da yake nuni zuwa ga cewa wannan duniya ta kusa ƙarewa, ta kusa kaiwa ƙarshe. Don haka da kada mutum ya natsu da wannan duniya, kada wani abu ya ɗauke masa hankali ya ruɗar da shi, sai ya zamana ya yi hasarar rayuwarsa, duniyar ta ƙare masa bai amfana da ita ba. Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana ya dafa kafaɗa ta, yake cewa kun fi duniya ka annaka garibun aw abiru sabilin. Manzo Allah ya kama kafaɗa ta yana mun faɗa, yana ce mun kasance a cikin wannan duniyar kaman kai ɗin nan bako ne, ko kuma wanda yake shirin tsallaka titi. Haka ake so mu kasance fa a duniyar nan. Yanzu dan Allah idan ka je tsallaka titi, samun wuri kake ka zauna ka rashe, ko kakan tsaya ne kana jiran idan motoci da ababen hawa sun gama wucewa sun natsu, sannan kuma ka sharara da gudu ka tsallake? Haka ake so kai wannan duniya. Ko kuma ka kasance kamar bako, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bako ne ya taso daga garinsu, ya zo ya sauka a garin waɗansu, a gidan wasu aka ba shi mafaka. To kawai sai ya fara share wuri, ya gyara ɗaki, ya gina ɗaki, ya sa mashi kayan alato. Shi fa bako ne, kila sati ɗaya zai yi, kila sati 2 zai yi, amma ya tsaya da har gona ya share zai noma, amma fa sati 2 zai yi. Kaga babu hankali a wannan bako, tun da dai ba zama ya zo ba. To duniya ba zama muka zo ba, to mu kasance kamar baki, kullum mu kasance hazaran, muna faɗake dangane da wannan rayuwa. Wannan hadisi ya inganta, wanda Imam Bukhari ya fitar da hadisi din. Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu ma yake cewa idza amsayta fala tantazir sabah wa idza asbata fala tantazir masa. Yake cewa idan ka wayi gari dan uwa, to ka daina fata, ka daina sa ran cewa zaka kai yamma. Hakanan idan ka kai yamma, ka daina sa ran cewa zaka kai dare, domin mutuwa tana iya maka overtaking kafin ka kai wannan lokacin. Gari ya waye, ba mu da tabbas ɗin rana za ta faɗa muna cikin rayayyu. Guda nawa aka yi? An yi su da yawa, an yi su cikin mata, an yi su cikin ƙananan yara, an yi su cikin tsofaffi, an yi su cikin maza, an yi su a Najeriya, an yi su a ƙasashen Turai. Wani a filin wasa ma ya faɗi ya mutu. A filin wasa yana tsaka da wasa ya sukuce ya faɗi nan ya mutu. Wani jawabi yake ma al'umma ya faɗi ya mutu. Wani malami ne yana karanta da al'umma, a nan ya faɗi ya mutu. Ashe kaga wannan magana ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kan cewa wato ka kasance baƙo a wannan duniya, wannan shine tabbatacce, shine kuma abin da zai zo ya ƙara maka imani, ya ƙara shajja'a ka wurin bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka dan uwa, kamar yadda Abdullahi dan Umar yake faɗi cewa idan ka kai yamma kar ka yi tsammanin za ka kai safe, idan ka kai safe kar ka yi tsammanin cewa za ka kai dare. Ya ce wa khudh bi min sihatika limaradika wa min hayatika limautika. Yake cewa lafiyar ka kai amfani da ita kafin rashin lafiya ya danne ka, ka kasa ainihi wato cin moriyar lafiya. Sannan rayuwarka kai amfani da ita kafin mutuwarka ta zo, domin da zarar mutuwarka ta zo to shikenan kuma ainihin rayuwa ta ƙare, samun amfani na lahira a cikin wannan rayuwa ya riga ya tafi. Wannan hadisi ne wanda Imam Bukhari ya fitar da shi. Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu yake cewa ban taɓa yin nadama akan wani abu ba sama da nadama da nakan yi akan yini idan rana ta faɗi.
Kaji, ban taɓa yin wata nadama na rashin wani abu ba face irin yinin da na wayi gari kuma rana ta faɗa ban tsina na komai a cikinsa da zan amfana da shi lahira ba. Ya ce ban taɓa nadama akan irin wannan ainihin wato hasara ba. Gashi ajalina ya matso, sannan kuma gashi ba za a abin nan ba za a dami da wancan yinin in gyara ba. Ya ce yakan yi nadaman wannan. Kamar yadda muka ambata da farko, duk yini idan ya wuce to ajalinka kake ƙara fuskanta. To don haka ne Allah subhanahu ta'ala yake jan hankalinmu cewa ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin wa taqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Haka Allah subhanahu ta'ala ya faɗa, ya jawo hankalin mu'mini cewa ya ku waɗanda suka gaskata Allah, suka gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, to ku ji tsoron Allah. Me ake nufi da jin tsoron Allah? Shine mutum ya riƙe duk wani aiki da zai raba shi da azaba, ya kiyayi duk wani aikin da zai raba shi da ainihin wato faɗawa wuta, ya riƙe wani aikin da zai kusanta shi zuwa ga rahamar Ubangiji. Wannan shine tsoron Allah. Da haka tsoron Allah ba da baki ake yin shi ba. To ni dai wallahi ina jin tsoron Allah, a ni dai ina jin tsoron Allah, a wannan da'awa ce ta baki. Tsoron Allah shine yin abin da Allah ta'ala ya ce da hannuwa ga barin abin da Allah ta'ala ya hana. Shi kenan mutum ya ji tsoron Allah kenan. To Allah ta'ala yake cewa ya ku waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah, sannan waltan zun nafsun ma qaddamat ligadin, rai fa ta yi tattalin abin da za ta gabatar da shi gobe kiyama. Babu shakka wallahi wannan jan kunni ne. In ka ji wannan aya sai ka ji gabanka ya faɗi. Da kai ake yi mumini, ka ji tsoron Allah, ka yi tattalin abin da za ka je da shi lahira ba, domin lahira akwai hisabi, kuma babu coge, babu rufe a ranar alkiyama. Duk abin da ka faɗa kwabo da kwabo za ka same shi. Duk abin da ka aikata kalma da kalma, gaba da gaba za ka gan shi. In na sharri ne za ka gani, in na khairi ne za ka gani. Idan alkhairi ya rinjayi sharri, shikenan rayuwa ta kyautata kuma makoma ta yi kyawu. In ko sharri ya rinjaya, to rayuwa ta tozarta kuma makoma ta munana. Allah ka tsare mu. Allah ce ku ji tsoron Allah, inna Allah khabirun bima ta'malun. Allah masani ne dangane da abin da kuke aikatawa, zai muku hisabi akan shi. A wannan aya idan mun kalla za mu ga cewa Allah ta'ala yana magana da muminai cewa su tsaya su ji tsoronsa a fili da ɓoye, a sarari da ɓoye. Sanda kake kai kaɗai, to ka ji tsoron Allah, kar ka saba ma Allah. Sanda kake cikin mutane, to ka ji tsoron Allah, kar ka saba ma Allah. Sannan Allah ta'ala yake umartar mutum kan cewa to ya yi kansa hisabi, shine waltan nafsun ma qaddamat ligadin. Shine malamai suka fassara shi da cewa ya mur kulli insani an yuhasaba nafsahu, ana umartan kowane mutum ya kansa hisabi, wa yanzuru fi a'malihi, ya kalli irin ayyukan da yake aikatawa, allati qaddama hali yawmil qiyama, wanda zai je da ita ranar alkiyama. Mutum ya kalli irin aikin da yake aikatawa, ayyuka ko na gabbai ko na furuci da harshe. Mutum ya tsaya kan abubuwan da yake aikatawa. Magabata na ƙware daga cikin sahabbai sun yi maganganu, daga cikinsu akwai Umar dan Khattab radiyallahu anhu, dangane da wannan qadiya ta yi kai hisabi, ya ce hasibu anfusakum qabla an tuhasabu wa zinu a'malukum qabla an tuzana lakum. Yace ku yi makanku hisabi kafin a yi muku hisabi, ku auna ayyukanku kafin lokacin da za a auna muku ayyuka su yi. Wace rana ne za a auna muku ayyuka? Ita ce ranar alkiyama. Wace rana ne za a yi muku hisabi? Ita ce ranar alkiyama. To tun kana raye, in so samu ne kullum ka kwanta, to ka tsaya ka yi nazari akan ayyukan da ka aikata. Wanne ne ke da rinjaye, na barna, na alkhairi koko na sharri, wanne ne ya fi rinjaye? Sai ka auna ka gani, kai makanka hisabi kafin ka kwanta. Gobe ma ka yi, jibi ma ka yi, ka saba da yi ma kanka hisabi dan uwa, saboda ba za ka iya ma kanka hisabin sati guda ba, ballantana wata guda, ballantana shekara, saboda ayyukan da ka yi sun yi yawa. To ka rage ma kanka aiki, ka riƙa ma kanka hisabi. Kaga duk wanda zai ma kansa hisabi, to lalle zai taka tsantsan da harshensa tun daga lokacin da ya wayi gari.
Ba zai ci naman wani ba. Kaga inda lada ke zurarewa fa jama'a. Cin nama, giba na 'yan uwa, wannan yana zirarar da ladan mutum a ranar alkiyama. Domin idan ka mutu baka tuba ba, wannan giba da ka yi sai an cire wa mutane haƙoƙinsu daga cikin ladan ayyukanka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi maganan muflis, ya tambayi sahabbansa yake ce musu, wane ne muflis a cikinku? Sai suka ce, ai to muflis dai a cikinmu fallasashe shine wanda ba shi da dirhami, ba shi da dinari. Sai manzo Allah ke cewa wannan ba shine fallasashe ba, fallasashe shine matsiyacin lahira. Ya je da salloli, ya je da zakka, ya je da aiki, ya yi aiki, ya yi sadaka, ya yi kyauta, ya sadar da zumunta, ayyuka na alkhairi daban-daban ya yi su a duniya, kuma an yi sa'a Allah ya karɓi aikin, ya mutu ya je lahira. Amma sai dai kash, manzo Allah yake cewa a cikin rayuwarsa ya zagi wani, ya daki wani, ya yi da wani, ya ɗibi dukiyar su wani, ya yi babakere, ya yi kaza, ya yi kaza. Sai mutanen da ya zalunce su sai su zo su buga layi a bayansa, za a yi mishi tafalisi kenan, ba shi da dukiyar da zai iya biyan abincin da ya baro a duniya. To a lokacin nan za a cire ma wannan hakkinsa ya wuce, wannan ma ya zo a cire masa hakkinsa daga ladan da ya je da shi, har ya zama da ladan sallan shi ya ƙare, ladan azuminsa ya ƙare, ladan sadakansa ya ƙare, zakkansa, umaransa, ayyukansa na alkhairi, sadar da zumunta da sauransu, duk ladan nan ya ƙare, an gama biyan mutane da su, amma kuma ragowar mutane ba su ƙare ba. A ce to da me za a biya ku ladan shi ya ƙare? Sai su ce ya Ubangiji, to a raga daga cikin zunubanmu a bashi gwargwadon abin da ya mana. Sai a ɗebo na wancan a zuba masa, a ɗebo na wancan a zuba masa. Idan ya aka ƙare masa ga tarin zunubai nan, daga nan sai a jefa shi wuta. To da haka yan uwa, ina ƙara kausasa magana, ina fito da ita fili jama'a, mi makamin hisabi, harshensa mu sa halsanmu mu sa mahala suna mu da baibayi, domin harshe yana kai mutane wuta. Allah ka tseratar da mu. Don haka Alhassan albasari rahimahullah yake cewa la yazalu almu'minu bi khairin ma kana lahu wa'izun min nafsihi wa kanat almuhasabatu fi min himmatihi. Yace mumini baya gushewa cikin alkhairi matuƙar ya zamana ransa na masa wa'azi cewa ka bar kaza, ka bar kaza. Kai da kanka zaka ji zuciyarka na cewa kar ka aikata kaza, sai kuma ka ci eh to haka ne, sharri ne, kar ka aikata, sai ka ce eh haka ne, sai ka hannu. To wannan mai wa'azin da ke ranka yake maka wa'azi, to lallai kana cikin alkhairi kenan. Sannan kuma ya kasance wa kanatul muhasabatu min himmatihi, ya zamana yi ma kai muhasaba wato hisabi yana daga cikin himmatuwarsa, yakan tsaya ya riƙa lura da ayyukansa. To don haka wannan aya wadda ta gabata wani asali ne mai girma da yake mana nuni zuwa ga yi ma kai hisabi. Kamar yadda ɗan kasuwa idan ya buɗe shagonsa da safe ya yi ciniki iya yadda Allah ta'ala ya kaddara masa samu, idan ya tashi rufe shago za ka ga ya rufe shago, za ga ya zo yana lissafin cinikin da aka yi. Zai lissafin cinikin kaza, ya sai da kaza, ya sai da kaza, ya sai da kaza, kuɗin su kaza, ga kuma iya ribar da ya samu. Kaga ya ware riba. To haka ake so mumini shi ma idan ya zo kwanciya ya yi kansa hisabi, na aikata kaza mai kyau, na aikata kaza mai kyau, na aikata kaza mai kyau, sai ya ware, kaga ya samu riba kenan. Na aikata kaza mai muni, na ci naman wani, na ci naman wani, na ci naman wani, na je wuri kaza mara kyau, na kalli kaza mara kyau, sai ya aje soje guda, sai ya kansa hisabi wanne ne yafi nauyi, wanne ne yafi yawa. Don haka yi ma kai hisabi wato ba furuci ne kawai da mutum zai yi magana tsuran magana cewa kai ni kan ina ma kaina hisabi ba. A'a, yi ma kai hisabi aiki ne jajir. Mutum zai tsaya ya yi gaskiya, ya tambayi kansa da kansa. Kowa ya san abin da yake aikatawa. Kuma jama'a mu sani cewa ayyuka fa ba sa karbuwa sai ayyukan da suka dace da irin ayyukan da Allah ta'ala ke so. Sannan kuma ayyuka ba sa karbuwa Sai irin ayyukan da aka yi su yadda manzon Allah ya nuna. Aikin a yi shi don Allah, ya zama da kuma an yi bisa karantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan shine aiki na gari. To mutum ya riƙa kansa ainihin wato hisabi. Ka tambayi kanka, ma za qaddamna lidinina? Wai dan Allah me muka yi ma addinin mu nan ne ya ci gaba? Shin akwai wani aiki da za mu nuna wanda muka yi addinin nan ya ci gaba? Dan Allah kowa ya tambayi kansa. Wannan ciwo na ne, ciwon ku ne kuma masu kallo da sauraro na. Me muka yi ma wannan addinin har ya ci gajiyan rayuwarmu? Ka tambayi kanka wannan tambaya. Addini dai kan muna cin moriyarsa, mu muke cin gajiya da moriyar wannan addini na musulunci. Yawwa, amma addinin ya mori da 'ya'yansa? 'Yan kaɗan ne ke taimaka ma wannan addini yake yin kazar-kazar, yake motsawa. Amma mafi yawancin mutane sai dai su ci moriyar addinin, amma ba dai addinin ya ci moriyarsu ba. Wannan zai ce, ai ni na to ai gashi na yi aure, ai na ce da addini gaba. A aure ai kanka kai ma, kai kake cin gajiyarsa dai har yanzu, gajiyarsa kai kake ci. Ana nufin addinin ya samu kazar-kazar. Shin kana yin aiki tukuru domin isar da aikar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yadda sahabbai suka yi dakon wannan addinin, suka kai shi garuruwa, lungu da saƙo na duniya, har addinin ya zo gare mu, har muka zama musulmi? To shin kana ƙoƙari irin cikin irin wannan hanyar? So da dama akwai wani hadisi wanda yake girgiza ni, da manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallama, babu wanda zai gushe a gaban Allah sai an tambaye shi game da rayuwarsa, yaya aka yi karar da ita, game da ƙuruciyarsa, ya aka yi ta ƙare, ta wace hanya ƙuruciyarsa ta tafi ta ƙare, me ya tsofar da jikinsa. Ga manin dai yawancinmu mun tsofe, furfura ta bayyana. To me ya haifar da furfuran, me ya kawo ta? Nakan buga misali da marigayi Ahmad Deedat, wanda domin mun san shi, mun ga yadda ya karar da rayuwarsa. Idan aka yi mishi irin wannan tambaya cewa ta wace hanya rayuwarka ta kare, babu shakka wannan bawa yana da amsa. Ya karar da rayuwarsa ta hanyar ci gaban addini, shigo da mutane cikin addinin musulunci. Kaga mu kanmu mun isa mu zame mashi shaida, ba ma shi kanshi ba. Amma mu yaya rayuwarmu ta kare? Me ya tsofar da jikinmu? Me ya tsofar da jikinmu? To mi makan wannan tambaya: ma za fa Allah fi salatina? Me muka yi a sallar mu? Kaifa kana alaqatuna bil Qur'an? Yaya alakar mu take da Alqur'ani, jama'a? Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun kasance suna mu'amala da Qur'ani kamar yadda mu kuma muke mu'amala da wayoyinmu. Yanzu muna mutum zai fito daga gidansa ya hau babur ya tafiya mai nisa, idan ya tuna bai ɗauko wayarsa ba, sai ya ce mai mashin ya koma ya ɗauko wayarsa, saboda waya ta shiga zuciya, dole sai an yi mu'amala da waya. To haka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke mu'amala da Alkur'ani kowane lokaci, su kuma Alkur'ani ne. Yaya muke? Shin mun kiyaye harshen mu daga giba da ƙarya? Shin mun bayar da haƙoƙi ga masu shi? Ba ma cuta, ba ma zalunci? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la taquddanna haquqa ila aliha yawmul qiyama, lalle sai kun bayar da haƙoƙi ga masu shi a ranar alkiyama. Yake cewa kai har dabbobi, mai ƙaho da ta cuci mara ƙaho, sai an dawo musu da rayukansu, waccan ai mata ƙaho, ita ma ta rama. Dabbobi kenan, balantana kuma a duniyar ɗan adam. Don haka haƙoƙi sai an ƙwace su an maida masu shi. Shin mun tuba daga zunubai na sarari da na ɓoye? Yana daga mafi girman hasara a gurguje jama'a shine wannan shekara ta ƙare amma mutum yana nan akan ayyukansa na ɓarna. Yana nan wannan shekara ta ƙare amma babu wani ƙaruwa a cikin imaninsa. Wannan shekara gashi ta ƙare, wata za ta shiga, amma bai gyara ayyukansa ba, bai tuba daga zunuban da ya saba aikatawa ba. Wannan hasara ce babba. Da haka yan uwa muminai, wucewa da shekaru suke yi yana mana nuni zuwa ga karewan wannan duniya.
Sannan mutuwa idan ta zo ba ta rabewa tsakanin ƙarami da babba, kowanne tana biyowa ta kanshi. Shi mala'ikan mutuwa baya raga ma jariri ma, balle uwan jariri, baya tausaya ma tsoho komai tsufansa, baya ganin girman wani shugaba komai girmansa. Don haka jama'a mu shirya. Mafi yawancin mutane waɗanda muka shigo wannan shekara da su ta musulunci, muna tare da su, muna mu'amala da su, mu ci tare da su, mu sha tare da su, amma yau an waye gari suna ƙarƙashin ƙasa, ba abin da suke jira sai addu'o'i daga gare mu, mu roƙa musu rahama. Don haka wanda ya tsira shine wanda ya amfani da ragowar lokacinsa ya gaggauta tuba, tuba na kirki, tuba na gaske. Idan an ce tuba na gaske, shine tuban da ka yi shi tare da nadaman abin da ka aikata a baya. Sannan kuma idan kana tare da a wannan laifin ne, ka bar shi nan take. Bayan ka yi nadama ka bar laifin, to sannan kuma ka kulle a zuciyarka ba za ka sake aikata wannan aikin ba. Kaga sharuɗa uku kenan na tuba. Sharaɗi na farko, kai nadama, kamar da mai Ahlari ya faɗa, annadamu alama fata, kai nadama a bisa abin da ya riga ya wuce. In kana tare da wannan laifin, ka bar shi nan take, sannan ka yi niyyar ba za ka sake komawa zuwa ga wannan laifin ba. Ya ce wa an yi Allah ya uda ila zambi, ya ƙoƙarin ba zai sake komawa a cikin wannan zunubin ba, fi ma baki alaihi min umrihi, cikin abin da ya saura daga cikin rayuwarsa. Wannan shine tuba ingantacce. Sannan kuma idan zunubin ya haɗa alaƙa da na bayi, haƙƙin bayi, to sai ka mayar musu da haƙoƙinsu. Jama'a, mutum ya gyara tsakaninsa da Allah, ya gyara tsakaninsa da mutane kafin lokacin mutuwa ya. Mun yi magana akan cin naman mutane. Malamai suka ce wanda yake so ya tuba daga giba, daga yanzu dai ya ji wa'azi, in Allah da ba zai sake yi da wani a bayansa ba. To wace hanya zai biya tuba ga adadin mutanen da ya ci namansu? Suka ce sai ya dukufa wurin nema musu gafara. Ya Allah, su wane da wane da na ci namansu, ya Ubangiji Allah, ka fi ni sanin ko su wane ne, ya Allah ka gafarta musu, Allah ka yafe musu, Allah kar ka kama ni da laifin da na yi na cin namansu. Ba sai ka je ka fara nemo su kana gaya musu, wannan sai ya haifar da wata gaba kuma ta musamman, saboda wani ba ma zai gane me kake nufi ba, kawai zai kullace ka ya fara nuna cewa sai ya rama. To don haka yan uwa, shine sai ka nema masa gafara akan abin da ka yi. Alhassan Albasari yake cewa ya kai dan adam, inna ma anta ayyam, fa idza dhahaba yawmun dhahaba ba'duka. Ya kai mutum, ka sani kai ɗin nan kai ne kwanaki, kai ne kwanaki. Duk ran da kwana ɗaya ya wuce, to an balle wani abu daga jikinka, ana ballewa, ana ballewa, har ka zamanto ka zo ka ƙare, mutuwa ta zo kenan. Da haka a ƙarshe jama'a, yana daga cikin hanyoyin yi ma kai hisabi a wannan shekara mai karewa, kamar yadda muka ambata, yau 24 ne ga wata, saura kwana 6 wannan shekara ta musulunci ta kare a shiga sabuwar shekara. To daga cikin hanyoyi na jaddada tuba shine mutum ya yawaita tuba zuwa ga Allah subhanahu ta'ala, saboda manzo Allah yana cewa at-ta'ibu da zambi kamar la zamba lahu, mai tuba daga zunubi kamar mara zunubi ne. Sannan kuma mutum ya mayar da abin da ya zalunta ga masu shi, shine raddul mazalim ila ahliha. Sannan kuma al-muhafazatu ala salati fi jama'a, ya kiyaye yin sallah a cikin mutane, ya daina sakaci. Sannan kuma al-iksaru min al-istighfar, yawaita yin istighfari. Sannan al'azama ala fatahi safhatin jadidatin ma Allah, sannan mutum yayi niyya ya kudirce buɗe sabon shafin rayuwa tare da Allah subhanahu wataala. Sannan kuma alƙibal al-Qur'ani wal ilmu nafi, sannan mutum ya damfari karatun Alqur'ani, ya bayar da lokacinsa ga Qur'ani, ya bayar da lokacinsa wurin neman ilimin da zai bauta ma Allah subhanahu wata'ala. Don haka bai dacewa ga musulmi ya sanya ƙarshen shekara ta zamanto ƙarshen shekara ne na wasanni, domin waɗansu aka suna wasanni, wani ma yana ma kansa birthday, ya kashe kuɗi a banza a wofi, ya shirya ma kansa shi birthday, yana birthday wayo shekaran shi 60, a shekarar shi 70, kai har ɗan 80 wai yana ma kanshi birthday. A madadin ya kamata ne ya zauna ya ta kuka akan ya yi asarar rayuwa, rayuwarsa ta ƙare mashi wurin shagalce-shagalce. Sannan kuma ya yi azama ya ɗauri aniyan gyara ayyukansa cikin 'yan kwanaki ko shekarun da suka rage masa, domin ya samu ya ci moriyarsu ko sa share masa laifukansa na baya. Da haka ƙarshen shekara ba lokaci ne na wasanni ba, ana sanya su ne Su zama lokacin tunani na ayyukan da aka yi, inda aka yi ganin an yi daidai ya zamana an ci gaba da yin daidai ko an yi ƙari, inda aka yi kuskure ya zamana kuma an yi asarin shi sosai, a yi ƙoƙarin yadda za a gyara, ainihin wato a tuba zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Muna fata Allah ta'ala ya gafarta mana zunubanmu, Allah ya fi mana kurakuranmu. Wannan shekara da take karewa, ya Ubangiji Allah, muna roƙonka, mun ratso ta cikin ababe na rashin jin daɗi, na kame mutane, kashe mutane, da tsadar rayuwa, da ainihin wato zalunci na shugabanni. Ya Ubangiji Allah, ka naɗe su su tafi a wannan shekara. Allah ka yi mana maganin dukkanin abubuwan da suke damun mu na musibu. Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali da karuwan arziki a ƙasar mu. Zuriya da ka ba mu, Allah ka taimaka mana bisa tarbiyyar su, Allah ka shirye mana da su, ka dora su bisa tafarki madaidaici, ka ba su fahimtar ilimin addini, ka ba su fahimtar ilimin zamani, ka kare su daga sharrorin zamani. Mu ma Allah ka kare mu daga sharrorin zamani. Allah ka sa mu gama lafiya, ka gafarta ma iyayenmu da sauran al'ummar musulmi da suka mutu, Allah ka ji kansu, ka gafarta musu. Idan mutuwa ta zo, ka sa mu cika da imani. Allah ka ba marasa lafiyar mu lafiya, mu da muke da lafiya ƙara mana lafiya cikin bin karbin tafarkin manzon ka sallallahu alaihi wasallam. اللهم يسر لنا امورنا، واستر عوراتنا، امن روعتنا، حفظنا وتحفظ بعبادك الصالحين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.
Al Ansar TV, TV for Humanity.